Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na 20. Nan da nan suka jera komai a kan tebur inda Zulaiha ta ɗauki nata ta shige ɗakin baƙi, don a nan za ta sha ruwa. Da ya gama cin abinci ya tafi masallaci sallar isha'i, sai ya shigo da baƙo. Yaronsa ne a kasuwa Muntari ya zo gaishe shi, sai suka shigo tare. Ya kirawo Sauda suka gaisa, ita kuma ta turo Zulaiha ta kawo masa lemu da ruwa. Nan ya zauna suka yi ta hira da Abba, sai wajen 10n dare sannan ya tafi. Kafin nan kuwa yara duk sun yi bacci. Ta kwantar da su tana ɗakin shi tana jiran shi. Sai wajen 11:30 ya shiga ɗakin bayan ya yi sallama da su Momi ya kulle gidan. A ɗakin ya same ta a kishingiɗe a kan gado tana duba wayarta. Ya yi sallama ta amsa sannan ta yi masa sannu da zuwa. Sai da ya gama abin da zai yi ya zo ya zauna a gefen gadon yana duba waya ta ce, "Ni ko wai daman kana da gida a Abuja?" Ya yi mamakin tambayar tata amma sai ya yi dariya ya ce, "Eh, akwai matsala ne?" "Babu wata matsala, na dai yi mamaki da ban taɓa sani ba." "To dole ne sai kin san duk abin da na mallaka?" Ya ba ta amsa yana dariya. "A'a, amma ina laifi ma idan na sani." "To ai yanzu kin sani ko?" Ta yi shiru don haka ya ci gaba da abin da yake yi a waya. Sai da ta ɗan nisa sannan ta ce, "Shi ne wanda ka ba wa Baba ƙarami?" Ya yi matuƙar mamakin jin wannan tambayar. Sai da yake ya daɗe yana zarginta tana sa masa ido bai yi mamaki ba ya ce, "Eh shi ne." "Allah sarki, to ina na Baffa ƙarami?" "Wane Baffan? Wannan da yake koyon tafiya?" Ya ƙyalƙyale da dariya. Ta tashi zaune ta ajiye wayarta a kan durowar gadon ta dube shi ta ce, "To ai tun da a 'yan ɗakinsu ka ba wa babbansu ai nan ma sai ka ba wa Nawwara. In ba haka ba kuma ka ba wa Baffa tun da shi ne namiji." Ya dube ta da mamaki a fuskar shi ya ƙara ɓata rai sannan ya ce mata, "Idan na ba wa Rabi sai ki tambaye ni ina naki. Amma 'ya'ya duka nawa ne, don haka duk wanda ya dace na ba wa wani abu ni zan ba shi ba sai kin gaya min ba. Wai ke anya ko za ki iya bari ma na mutu kafin ki raba gado na? Daga na yi magana sai ka ce zan raba gado. Na ga dai ko addini babu kyau mutum ya fifita wasu 'ya'yan shi a kan wasu, kuma ai adalci ake yi." "To ba ni da adalcin kin ji." "Ni ba haka na ce ba, gaskiya na faɗa. Kwanan nan ka ba shi mota kuma yanzu ka zo ka ƙara masa da gida. Su waɗannan da suke ƙanana to ko tayar keke ba ka sa musu ba." "To ba zan ba su ba kin ji, duk abin da za ki yi ki je ki yi." Kafin ta ce wani abu ya juya mata baya ya kwanta yana faɗin, "In kin gama ki kashe min fitila." Tana nan zaune tana mita a ranta sai munsharinsa ta jiyo. Takaici ya ƙara mata. Wato yanzu har ta kai matsayin da zai fara yi mata wulaƙanci yana gaya mata maganganu yanda ya ga dama. Ko da ta tashi kashe fitilar sai kawai ta yi ficewarta tana faɗi a ranta, ai kuwa lalle zai ga abin da za ta yi. Haka ta kwana tana tunanin yadda za ta yi da shi, don tabbas ta gaji da wannan rabon dukiyar da ake yi babu ita babu yaronta. Ko da ya tashi sahur ƙin tashi ta yi, da kanshi ya tafi ɗakinta don ya taso ta ya ganta a kwance a tsakiyar yara, don haka sai kawai ya juya ya fice ya bar ta. Da kanshi ya ɗumama miyar kukar da ta saka a firij da yake tuwon yana flask, kawai ya ci abinsa. Sai da safe sannan suka haɗu. Nan ma da ya ga ta ƙi kallonsa ya san fitina take so don haka ya fita harkarta. Tun da ya fita take tunanin wanda ta sani da za ta sa ya yi masa magana amma ta rasa. Sai kawai ta ɗauki waya ta kira ƙawarta Zahra. A makaranta suka haɗu da Zahra da yake yanayin da suke ciki a gidajensu ya zo ɗaya sai suka yi ƙawance. Sai dai ita Zahra mijin nata ya rasu kuma a yanda take siffanta shi ma zai girmi Abba. A faɗarta ita ma sai bayan rasuwar mijin ta gane ba ta da komai, domin yana rasuwa babban ɗan shi ya kama duk wata dukiya tashi, ko rabon gado ma ba komai suka fito da shi aka raba ba. Ga shi nan yanzu daidai da kuɗin makarantar yaranta sai ta gaya wa uwar gidan ita ce take sa wa manyan yaran suna biya wa nata 'ya'yan. Wannan shi ya sa ita ma Sauda ta tashi tsaye, don ba za ta yarda da wannan cutar ba. Bayan ta labarta mata abin da ya faru ta ce, "Ai dama na gaya miki, haka suke yi. Sai a faro rabo ta sama kafin a zo kan yaranki babu sauran abin bayarwa. Ki samu wani abokinsa wanda kika san yana ɗan sauraron shi ki yi masa bayani. Wataƙila ki samu ya canza ko bai ba ki na yaranki ba dai ya daina wannan rabon da ya fara." Ta ce haka za a yi insha Allah kuwa za ki ji yadda ta kaya. Suna ajiye waya ta lalubo lambar Alhaji Fatihu a wayarta. Tun yana raka Abba zance ya ba ta lambar da kanshi lokacin ana hidimar bikin. Tana kira kuwa ya ɗaga. Bayan sun gama gaisawa ta ce, "Ƙarar abokinka na kawo don na ga yana sauraron ka sosai." "To me muka yi kuma?" ya faɗa yana dariya.
Duk abin da ya samu sai dai ya ba wa su Baba ƙarami, amma su su Nawwara ba zai ba su ba. In na yi magana sai ya ce wai ai Baban ne zai kula da su Nawwaran. I gaskiya bai kyauta ba, ai daidai ya kamata ya raba. To kwanan nan ya ɗauki mota ya ba wa Baba ƙarami, kuma ga shi nan yanzu ya ba shi gida a Abuja. Abuja kuma, lallai ne, to amma ai auren shi na ji ana magana ko? Kin ga kuwa ai yana buƙatar gida. To ai ni ma ban ce kar ya ba shi ba, amma sai ya ba wa Nawwara ko kuma in maza yake ba mawa ya ba wa Baffa ƙarami ko? Haka ne, to kin ga insha Allahu zan same shi za ki ga sauyi insha Allah. Suka yi sallama suka ajiye waya ta bar shi da mamaki. Bai taɓa sanin Abba yana da gida a Abuja ba sai yanzu da ta faɗa. Shi kuma Abban ya yi shiru ne saboda ya kula kamar gasa Fatihun yake yi da shi, sannan kuma kusan komai yake da shi ya sani, don haka yana so ya ɓoye masa wasu abubuwan ko don gudun hassada. Yana ajiye wayar ya kira Abba. Bayan sun gama gaisawa ya ce, mutumina ina son ganin ka ne fa, kana kasuwa yanzu? Ina nan amma yanzu zan tashi, don haka ka bari tunda wajenka kan hanya ne sai na tsaya. Allah ya sa dai ba zai ɗau lokaci ba, don ka gani yanzu dole ta sa a gida nake shan ruwa. Haka ne, Allah ya ƙara lafiya. Insha Allah minti 3 ma ya isa. Da yake shi da Madu suka je kasuwa tare suka kama hanya. Madun yana tuƙawa Abban yana zaune a gaban motar suna hira. Kai kowa yana karatun jarabawa ban da kai. Ina jin hutu zan baka daga yau har zuwa a gama jarrabawar. Ya yi dariya ya ce, Abba ai ina karatu, ka ga fa littattafaina a bayan mota. Duk inda na samu waje karatu nake yi. Abba ai ba a zama. Za dai a baka hutun saboda ka san ba mu saba faɗuwa jarabawa ba ko? In ka faɗi Momi cewa za ta yi ni ne da laifi, ta yi ta yi mana faɗa. Gaba ɗayansu suka yi dariya. Da suka ƙarasa Abba ya fito daga mota Madu yana biye da shi. Bayan ya gaishe da Alhaji Fatihu ya miƙa wa Abba wayarsa da ya bari a gaban motar ya ce, Abba ga wayarka kada a kira ka bari na zauna na jira ka a motar. To Alhaji Fatihu ya dubi Abba ya ce, mutumina dole ka dinga walwala wallahi ba ka da matsala da yaranka yanda kake so haka suke yi. Ya yi murmushi ya ce to alhamdulillahi gaskiya uwarsu ba ta yi min mugunta. Kuma sannan Allah ya amsa addu'ata da ta iyaye da muke ta fatan zuri'a ta gari. Haka ne kam ka san ni yaran har yanzu sai a hankali. Babban ya girme wa Madu amma duk shiriritarsu suka sa a gaba. Ga shi iyayen kowa zuga nata yaran kawai take yi wai kar a yi musu wayo. Allah ya sawwaƙe, jajircewa za ka yi da addu'a da sadaka kana yi kana nuna musu abin da ya kamata. Babu abin da ya fi ƙarfin Allah, a hankali za ka ga komai ya zama daidai. Kuma ka dinga jan su a jiki, ka san in ba sa tare da kai ba su ma san me za su yi su taimaka maka ba. Haka ne kam. Suka ɗan yi jim sannan Fatihu ya ce, yauwa ƙararka aka kawo shi ya sa nake neman ka. Ya yi dariya ya ce, to ai ga ni waye ya kawo ƙarar? Saude amarya mana. Sosai mamaki ya bayyana a fuskar shi ya ce, to me kuma na yi da aka kasa gaya min aka gaya maka? Ta ce kana ta rabon ƙadarori amma baka ba wa yaranta komai ba, kuma su ne ƙanana. Ta ce ba ka tausayin su manyan kawai kake tausayi. Ita Saudan ce ta gaya maka haka? Ƙwarai kuwa. Shiru Abban ya yi saboda ya ma rasa mai zai ce don takaici. Shi tun da yake matarsa ba ta taɓa kai ƙararsa ba sai sau ɗaya, kuma da ta tashi sai ta kai wajen wanda yake uba ne a wajensa. Duk wani abokin shi ta san shi amma ba ya ma jin tana da lambar su. Amma ita wannan ya rasa wanda ya gaya mata aboki ake kai wa ƙarar miji, abokin ma na kasuwa. Ni da na san wannan maganar ce ma wallahi da ba zan zo ba wallahi. Kada ka ƙara sauraron ta, ta ɓata maka lokaci. Ya yi dariya, ni ba ni da matsala amma dai ka duba abokina, ta ce ka ba wa Baba mota ko wata bai yi ba kuma ka ba shi gida a Abuja. Ya miƙe tsaye sannan ya ci gaba, na ba shi ɗin kuma ba zan ba wa nata yaran ba, tunda ba ita ta tara min dukiyar ba, ka gaya mata haka in ta sake kiran ka. Ko da yake zan je ma na gaya mata. Shi ma Fatihu ya miƙe tsaye ya riƙe shi yana faɗin ba haka za ka yi ba mutumina, ai a hankali ake bi ko don wani abu ka samu ka ba ta ita ma ta samu natsuwa. Babu damuwa zan duba, bari na yi sauri na tafi gida in ba so kake na sha ruwa a hanya ba. Haka ne da yake mu a nan za mu sha ruwa. Suka yi sallama ya rako shi bakin mota suka tafi. Tun da ya shiga motar Madu ya kula ranshi ya ɓaci. Har suka je gida bai ce komai ba. Wajen Saude ya kamata ya sha ruwa amma sai ya shige wajen Rabi. Yana shiga ya wuce ɗakin shi yanda ya saba nan kicin ɗin zai zo ya same ta ko kuma daga inda yake ya ƙwala mata kira. Don haka da ta ji bai yi ko ɗaya ba sai ta wanke hannunta ta fito ta same shi a ɗakin. Sannu da zuwa yauwa. Ba ta gamsu ba don haka ta ce ya kasuwa ya ce alhamdulillah.
Ta kula ranshi a ɓace yake, kuma shi in ranshi ya ɓaci ya fi so a bar shi kawai ba wai a dame shi da tambaya ba. Don haka sai ta miƙe ta ce, bari na je na ƙarasa mana abincin kar mu makara. Me kike dafawa ne? Ƙosai ne da dankali sai farfesun kifi da taliya da miya. Ki dama min kununa, a nan zan sha ruwa. Kafin ta amsa ya shige banɗaki ya bar ta a nan tsaye. Yadda ta ga yanayin shi kuma ta tabbatar akwai matsala, don haka ta fice ta ci gaba da aiki. Nan da nan ta dama kunun ta ɗan sulala nama ta sa a miyar da za a ci taliyar, tunda da ita da yara ne kawai ta yi babu nama. Kafin a yi kiran magariba ta ajiye ruwan sanyi da kuma yankakkiyar kankana da ayaba da lemu. Ya sha ruwa suka tafi masallaci shi da yara. Tana jin dawowarsa kuma tana hango shi ta taga ya shige wajen Momi, amma ba ta kawo komai ba. Ta yi zaton wani abin ya je kaiwa ko ya ɗauko. Har aka dawo daga masallaci bai shigo ba, ga abinci ta gama ta shirya komai a tebur. Shi kawai take jira kuma ya ƙi shigowa. Da ta ji motsin shigowarsa ya wuce can sai ta ɗauki waya ta fara kiransa. Haka wayar ta ƙaraci ringin ɗinta ba tare da ya ɗauka ba, domin a ɗaki ya sa wayar caji ya zauna a falo cin abinci. Da ta ga shiru ya ƙi ɗaga wayar sai ta tuno Nawwara ta ce wa Abbansu ya zo. Tana shigowa da yake kujerar Momi tana kallon ƙofar shigowa sai ta ce, "Salamu alaikum Momi." Wa alaikumussalam ta amsa da murmushi. Ta matso kusa da shi ta ce, Abba, Umma ta ce ka zo. Ya ce, to ina zuwa Nawwara. Ta wuce kan kafet inda ta hango Khalifa da su Salim suna cin abinci ta ce, Ya Halifa, zan sha shayi. Ya nuna mata Auta da yake kan tebur wanda da bata kula da shi ba ya ce, kin ga naku shayin can a wurin Auta. Da gudu ta ƙarasa da murnarta. Auta shayi. Ya ɓata rai ya ce, sai kin ce yaya. Ta buɗe bakinta ta rufe da hannunta kamar wadda ta yi ba daidai ba ta ce, yaya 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 na ko ka yi haƙuri. Ya ce i. Ya ɗauki abincin shi ya koma kan kafet, ya sa ta a gaba suna ci tare. Abba ya dubi Momi yana dariya ya ce, mutumin ki fa an samu wadda za a disfila. Ita ma dariyar ta ta ce, to girma mai daɗi. Abba me ka ci? In ji Auta wanda ya tsargu da dariyar da suke yi. Ni ban ce komai ba Auta. Hirarmu kawai muke yi da Momi. Nan 'yar aike ta zauna ta ci ta ƙoshi kafin su dawo daga masallaci bacci ya kwashe ta. Don haka Momi ta sa Zulaiha ta kai ta wajen Umma. Da ta ga an kawo Nawwara tana bacci takaici ya ƙara kama ta. Wa ma ya sani ko ta faɗi aiken ko ba ta faɗa ba. Da ya dawo daga masallaci wajen Momin dai ya sake komawa. Tana zaune a kan dadduma a ɗakin shi ta idar da sallah, dama kuma shi take jira. Ya ɗauki wayar shi zai fice ya dube ta ya ce, a nan zan yi sahur, ki tanadar min abinci. Ta dube shi ta ce, don Allah ka zauna mu yi magana. Ya zauna a gefen gadon yana kallon ta. Yau fa ba ni ce da girki ba. Kafin ta ƙarasa ya tare ta, na sani ko ba za ki min abincin ba ne? Cikin taushin murya ta ce, wace ni, ai dole na yi maka. Amma fa ka ga yara suna kallon ka kuma sun san inda ya kamata ka ci abinci. Amma ka zo nan, kada fa su ɗauka haka ake yi ba mu san ko cikinsu akwai mai rabon zama da mace fiye da ɗaya ba. Ya ɗan sauka daga fushin ya ce, haka ne na fahimta, amma dai a nan ɗin zan yi sahur. Ta ce to, ya fice ya bar ta a nan tana zaune tana mamaki. Ita ba ita ce da girki ba amma sai a zo a yi kicin-kicin a ce sai ta girka. Yana fita ya wuce wajen Sauda. A falo ya same ta da goyon Baffa tana karatu. A fusace ta amsa sallamarsa. Ya dube ta a banzance ya ce, me zan yi miki kika tura Nawwara ta kira ni? Wannan wacce irin tambaya ce, baka ma san ni ce nake da girki ba, ga abinci nan na haɗa amma sai ka zo ka bar ni da shi. Ai sai ki kirawo Fatihun ki gaya masa ya zo ya yi min faɗa. Sai a lokacin ta fahimci inda ya dosa ta taɓa baki ta ce, Ahu, daga na gaya maka gaskiya, ke yanzu saboda lalacewa ki ma rasa wanda za ki kai ƙarata wajensa sai Fatihu. Wato a gidana ba ni da sirri saboda kin san abokina ko? Ai na ga ba a sirri kai abin da kai ba. Da ka so sirrantawa da adalci za ka yi. To ba zan yi adalcin ba, ki koma ki gaya wa alƙali Fatihu ya tursasa ni na yi, ko kuma ya ƙwatar miki abin da kike so. Ya juya zai fice har ya kai bakin ƙofa sai kuma ya riƙe labulen ya juyo ya ce, da yake shi ma Fatihun yana da kuɗi. In kina so sai na sawwaƙe miki ki je ki aure shi, ina ga shi zai fi yi miki adalci. Kafin ta ce wani abu ya fice ya bar ta. Tana ji tana gani ya daina kula ta. Ga shirin jarabawa ga azumi gaba ɗaya sai ta shiga damuwa. 11 ga watan azumi za su fara jarabawa. Da ƙyar take samu ta ɗan yi karatun ba tare da ta san ya zauna ko bai zauna ba. Tana son ta ba shi haƙuri su shirya amma ita ba ta ga laifin da ta yi ba, don haka ta sa masa ido ta ga gudun ruwansa. Abin da ta sani dai shi ne, ba za ta bar maganar gidan nan ba har sai ita ma ya ba wa yaranta. Tun da Muntari ya bar gidan ya kasa fidda Zulaiha a ransa.
Yana son ya yi magana amma yana tunanin in dai Alhaji ne ya haife ta zai yi wuya a ba shi ita. Don haka washegari ya samu Madu a kasuwa. "Ɗan Alhaji wajenka na zo." Yaron Abba na kasuwa ɗan Alhaji suke kiran Madu. Ya miƙe ya ba wa Muntari hannu yana faɗin ta samu kenan bari in taso saboda 'yan sa ido. Ya nuna sauran yaran da suke zaune a shagon. Suka ƙyalƙyale da dariya wani a cikinsu ya ce, zuwa yamma in tai wari ma ji. Ya ja Muntari suka ɗan yi nesa da shagon don ya zata wata harkar ce ta kasuwancinsu. Wata ƙanwarka na gani Zulaiha. Oh Zulai ba ai 'yar ƙanwar Abba ce. Da murmushinsa ya amsa Allah sarki to mutumina don Allah ya za a yi ne ina so na ɗan abin nan. Madu ya dube shi ya ce Allah ko to ai wannan ba zai zama matsala ba ka ga Abba kawai. Ya harare shi ya ce ka ji ka mutumina ai kai za ka yi masa magana ka ɗan tsaro min shi. Kada ka ji komai an gama. Suka yi sallama ya koma shago yana murna yana tunanin gara ma Muntarin ya aure ta ko ta daina yaudarar kanta. Sai da suka kama hanyar gida sannan ya yi wa Abban maganar Muntari da Zulaiha. Bayan Abba ya gama sauraron sa ya ce, ka san yana da mata ko ina jin ma fa ko shekara 5 bai yi ba da auren fari. Ni Abba ai ƙarawa zai yi to ai shi kenan zan nemi baffanta mu yi magana. In ya amince sai ka gaya masa ya zo in dai suka daidaita sai a yi auren. Sai da aka sha ruwa sannan Abban ya kirawo mahaifin Zulaihan. Da murnar shi ya amince tun da ya ji zancen daga bakin Abba, ya ajiye zancen Habu. Auta aka tura ya kirawo ta bayan ta yi wa Abban barka da shan ruwa ya dube ta ya ce, kin gane Muntari wanda ya zo kafin azumi kika kawo masa ruwa ko? Ta ce i. Yauwa yana maganar neman aurenki don na ma gaya wa baffanki zai zo insha Allah in kun daidaita shi kenan tashi ki je. Ta tashi jiki babu ƙwari ta koma ɗakin. Tabbas ta tuna shi amma ko kallonsa ma ba ta yi da kyau ba. Abin da ta tuna kawai baƙi ƙirin ne sannan kuma kamar a babur ya zo yana ta wani sunkuyo a ƙafar Abban kamar wani maroƙi. Kai anya kuwa? Ba ta taɓa tunanin za ta auri wanda ba shi da mota ba. Yanzu shi kenan tana kallo Ahmad zai yi aure ya bar ta da wannan baƙin mutumin. Tana shiga ɗakin ta ɗauki waya ta kirawo Umma. Ba ta ɗauka ba don haka ta ajiye wayar in an jima sai ta sake gwadawa. Ranar da aka kai azumi 3 Muntari ya zo zance bayan sallar isha'i. Duk da bata san me za ta ce masa ba sai da ta ɗan goge fuskarta. Tana fitowa ta ci karo da Ahmad a falo tana shan shayi. Kamar yadda ya saba haka ya yi mata. Ko kallon inda take bai yi ba haka ta wuce. Sai da ta tsaya a bakin ƙofa ta share ƙwalla saboda takaici. Ba za ta iya daina son Ahmad ba amma ta haƙura domin ba ta ga alamar nasara ba. Da yake zance zai taho ya yi kwalliyarsa tsaf da shi. Yana zaune a kan babur ɗin shi kusa da ɗakin Malam Bala. Tun da ta zo ta tsaya yake ta famar yashe baki kamar wanda aka yi wa wani albishir. Da yake azumi ne ba daɗewa ya yi ba kuma duk wasu bayanai ya yi mata. Ya sanar da ita cewa yana da mata ɗaya da yara biyu bai taɓa tunanin ƙara aure ba. Amma kuma da ya ganta sai ya ga bai kamata ya bari ta wuce shi ba. Ya gaya mata kuma shi ƙaramin ɗan kasuwa ne yana karɓar kaya a wajen manyan 'yan kasuwa irin su Abba. In ya sayar sai ya ba su kuɗinsu ya sake karɓar wasu. Sai bayan sun gama hirar sannan ta tuna ba ta sanar da Ummanta maganar shi ba. Don haka tana shiga gida ta ɗauki waya ta kirawo ta. Bayan ta gama yi mata bayani ta ce, kika ce ya gaya wa babanku? Eh haka ya ce min kuma baffan namu ya ce ya amince babu damuwa. Sai da ta yi kwafa sannan ta ce, wato yaya don kar yaran shi su aure ki shi ne ya samo miki wani ƙaramin ɗan kasuwa ko? Kuma madadin ya fara gaya min shi ne ya zagaye ya gaya wa ubanki ko? Suka ɗan yi shiru sannan ta ce, to ke ya kika gan shi? Umma babu laifi, babur ne dai da shi kuma yana da mata da yara biyu. Kuma dai gaskiya ya fi Habu don ko babu komai a nan za mu zauna ba a nan Bichi ba. Lallai yaya ai shi kenan za mu yi magana da baffan naku. Don ko maganar bai yi min ba shi ma. Suna ajiye waya Sa'a ta kirawo Baffa Atiku domin shi ne wanda take tsarawa zance ya taya ta, ko da a ita ke da gaskiya ba. Bayan sun gama gaisawa ta ce, ka ji wulaƙancin da yaya ya min ko? Wato saboda kada yaran shi su auri Zulaiha shi ne ya samo mata wani ƙaramin ɗan kasuwa mai mata ya haɗa ta da shi. Ya za ki ce wulaƙanci? Mun yi magana da yayan jiya ai na san Muntari fa. Tun kafin ya yi aure yayan ya haɗa ni da shi muna bizines sosai. Da yana da matsala ko ni ma ba zan bari a yi ba. Kuma na san yayan ma ba zai yarda ba. Sai dai kuma idan kin yi mata miji a nan Bichi, ko da yake yayan ya ce min sun yi magana da baffanta. Ta numfasa sannan ta ce ai shi kenan. Yauwa in dai sun daidaita ba shi da wata matsala. Suka yi sallama suka ajiye waya. Shi ma baffan su Zulaihan da yake ta san ba zai saurara mata ba babu wani abu da ta ce masa. Shi murna yake ta yi ma da aka yi haka. Don ya ce wa Abba ya ba shi wuƙa da nama ko babu komai yana tunanin za a rage masa hidima ta biki da kayan ɗaki.
Har girki ya zagayo kan Saude ba ta ga alamun zai daina gaba da ita ba. Tsakanin shi da ita kawai ya ajiye mata kuɗin makaranta a kan durowa, idan ya fita kuma ya aiko da cefane. Yau ma da yake kwananta ne a wajen ya kwana, amma ko da aka tashi sahur ficewa ya yi wajen Momi. Da yake yana samu yana ƙoshi babu abin da ya dame shi, harkokinsa kawai yake. Bayan ya gama shiryawa zai fita ya fito falo tana zaune tana karatu. Da yake ba su fara jarrabawar ba, ba za ta fita ba. Ya nufi ƙofa zai wuce ta yi sauri ta miƙe ta ce, "Za ka sha ruwa a nan ko ba za ka sha ba, don kar ka sa na wahala?" "Ba zan sha ba," ya ba ta amsa ba tare da ya dube ta ba. Kafin ta ce wani abu ya fice ya bar ta tana huci kamar mai shirin fashewa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.